Irin wannan abubuwan da muke zuwa muke yi a gidan TV da jaridu da rediyo da komai na mu zara ido mu muzurai mu yi menene, a can muka koya. Duk wasu manya da suke a Najeriya yanzu, to mun ba mu ga ci gaban da suke bayarwa al'umma ba. Ya kamata a ce matasa su hankalta, a zo a yi musu ritaya ba don komai ba. Duk wanda ya taɓa yi, ko da ƙaramin mataki ka riƙe, daga kan ɗan majalisa, ciyaman, zuwa ɗan majalisar tarayya, zuwa gwamna da sauran abubuwa, sanad, ya kamata matasa su yunƙura a je a san yadda za a yi ai musu ritaya a siyasa, ba don komai ba saboda mu mun san hanyoyin da za mu bi mu kawo ci gaba a harkar.
Ciki da gaskiya.
Sunana Mai Kuɗi Uba Sani ɗan tawaye. A baya an san mu da mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran ɗariƙar Kwankwasiya a wannan ƙasa tamu da Kano baki ɗaya. Mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso uba ne ni a gare ni, ba don komai ba. Ita harkar siyasa a koda yaushe abin da ake nema ci gaba ake nema a ita. Kuma tsayuwata a gare shi na koyi abubuwa da dama. In dai akan harkar siyasa ne, to tsayuwata ga mai girma Dr. Nasiru, ga mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, lokaci ne wanda ba zan taɓa manta irin gudunmawar da na koya a gare shi ba na koyon siyasa. Amma a yanzu ina cikin jam'iyyar APC, kuma mai gidana shine mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tsohon mataimakin gwamna na jihar Kano kuma ɗan takarar jam'iyyar APC wanda ya yi wa jam'iyyar APC takara a kakar zaɓe ta 2023.
Har yanzu kuna tare da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kuma wato kana cikin jam'iyyar APC har yanzu?
Gaskiya ne, har zuwa yau muna tare da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Ba don komai na zaɓi in zauna da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba, abu ne wanda yake ita siyasa a duk inda ake yin ta, kusan kullum jan hankalin da muke ga matasa, sai kana da mai gida, kuma sai ma ka san wane ne ya kamata ka bi, sai ma kuma ka san wace irin gudunmawa mai gidanka yake ba al'umma. To wannan daddako ya sa muka bar wancan tsarin na mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, muka dawo muka tsaya da mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
Tsarin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso kenan babu dattako a ciki ko me?
To ai duk irin wannan abubuwan da muke zuwa muke yi a gidan TV da jaridu da rediyo da komai na mu zara ido mu muzurai mu yi menene, a can muka koya. Amma yanzu kuma lokaci ya canza, irin mutanen da muke bi ba masu irin waccan halayyar ba ce.
To mecece makomar matasa a siyasa a yanzu?
Gaskiya ne. To alhamdulillah, na ji daɗi da kai min wannan tambaya. Ba don komai ba, gaskiya makoman matasa a siyasa wani abu ne wanda a yanzu gaskiya an yi wa matasa nisa. Domin matasa har yanzu har kwanan gobe su ne ƙashin tafiyar siyasa, ƙashin gadon bayan tafiyar siyasa. Amma kusan kullum da ake tsarin siyasa a yanzu, matasa su ne koma baya. Abin da ya sa na ce matasa su ne koma baya, magana ta domin Allah, yanzu siyasa ce ake yi wacce tun ana cikin tsarin siyasan ma kafin a zama ko ɗan takara ya zama ko wani abu, 'yan gidan za ka ga an ware ɗan wuta, an ware ɗan aljanna, ko kuma ka ji can ana rikici, can ana kaza, can ana kaza. Ba don komai ba, duk ƙwaƙwalwar matasan ake bitin ake dilmiyarwa, ba don komai ba saboda in an zo ma yin harkar, in an zo an gama ta, in ɗan takara ya tafi, candidate ya tafi, ya ci zaɓe ya tafi, ba zai ƙara tunawa da wannan mutanen ba sai an zo wata gaɓa wacce yake neman gudunmawarsu. Abin da ya sa kwa matasa in dai ba su farga ba a wannan lokacin, in dai ba su farga ba, mu ne fa za mu iya, domin mu ne matasa. Wanda an ma zo gaɓar da in matasan za su yi haƙuri su zo su nutsu su haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe, lokaci ne wanda ya kamata duk wanda ya taɓa yi, waɗannan dattijan da suke wahalar da mu da wasu irin tafiya da suke yi da mutanen Najeriya, to lokaci ne wanda ya kamata matasa a zo a haɗa kai, a je makaranta, a yi ilimi, a waye, a zo a ga ina ya kamata a sa gaba. Duk wanda ya taɓa yi, a mai ritaya a cikin harkar, matasa su taho su zama su ne jagorori, su ne duk mutanen da za su zama Sun nemi wani abu wanda yake na ƙashin gwamnati da za a iya taimakawa ƙasa, a taimakawa al'umma, a taimakawa yara, a taimakawa mata, a taimakawa matasa.
Ka ce a yi musu ritaya har Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
To shi mutum nawa ya wa ritaya? In dai ka shigo fagen siyasa, ai in dai kana cikin fagen siyasa ko kuma in ka shigo fagen siyasa, ai magana ce ake ta siyasa, ba magana ake ta malamai. In magana ake ta malamai ko kuma ta ƙauraye, sai kaga an tafi wurin gangi, ko kuma in magana sai kaga malami da littafi yana koyar da ɗalibai ko wani abu. Amma in aka zo magana ta siyasa, duk irinsu iri-irinsu, duk wasu manya da suke a Najeriya yanzu, to mun ba mu ga ci gaban da suke bayarwa al'umma ba. Ya kamata a ce matasa su hankalta, a zo a yi musu ritaya ba don komai ba. Duk wanda ya taɓa yi, ko da ƙaramin mataki ka riƙe, daga kan ɗan majalisa, ciyaman, zuwa ɗan majalisar tarayya, zuwa gwamna da sauran abubuwa, sanar, ya kamata matasa su yunƙura a je a san yadda za a yi ai musu ritaya a siyasa ba don komai ba, saboda mu mun san hanyoyin da za mu bi mu kawo ci gaba a harkar.
Ka yi zargin akwai mutanen da suke ganin kamar yanzu ba ku da gwamnati, shikenan taku ta kusa ƙarewa a siyasa ko ta ma ƙare a siyasa. Yaya kake ganin waɗannan abokan adawa, musamman waɗanda suka kafa gwamnati a Kano?
Gaskiya ne wannan, na ji daɗi da kai mun wannan tambayar, ba don komai ba saboda duk ɗan adam a rayuwar duniya ya kamata ya fahimta Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala shi yake yi, domin mu ne shaida, mun roƙa ya mana, mun ƙara roƙa ya mana. Gaskiya mutane suna yaudarar kansu. A baya kusan in ce akwai mutanen da suke gani lokacin da muka bar tsarin mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, suna ganin cewar in sun zo sun kafa gwamnati mu ba mu da makoma saboda muna wancan tsarin. To ka sani cewa a ita harkar siyasa abin da ake nema a ita mu'amala ita ce wani abu. Yanzu baka da tabbacin kai kana cikin tsarin mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason, kuma mai kuɗi Uba Sani ɗan tawaye da ya fito daga gidan mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna sai ya fika wani hoɓɓasa a cikin tsarin da kake yi. Ba don komai muke gaya wa matasa kullum su hankalta su dinga duba irin abubuwan da ya kamata. Ai jarabawa ta rayuwa ba ɗan adam ɗin da ba ta zuwa a cikin rayuwa. Lokacin da Allah zai ma jarabawa, to in kai haƙuri kuma a gaba daɗi ya fi. Wancan lokacin da mutane suke ta kiraye-kiraye a kai akan cewa in sun kafa gwamnati ko wani abu ba ma wurin za su yi arziki ko wani abu, ai ba su yi ba, ba su yi ba. Kuma in ka kalli ɗaiɗaikunsu a cikin su waɗanda suke cikin tsarin mu a yanzu, mu da Allah ya rufa wa asiri, mun fi su rufin asiri da sauransu da muke. Saboda dama siyasa ba madogara ba ce, manufa ce. Amma akwai da dama waɗanda da ita suka dogara, waɗanda da ita suke ganin a'a, mu abin da muka ɗau siyasa a zo a kawo, a haɗa ƙarfi da ƙarfe a kawo ci gaba a kuma zamantakewar rayuwa, ba ka ci mutuncin wancan, ka zagi wancan, ka yi wa wancan kaza, ka ce wancan kaza, a'a shine. An fi so a tsinci mutum a kowane mataki na yadda al'umma za su ce san barka. Bari in baka ɗan wani taƙaitaccen abu har yanzu da nake alfahari da shi a rayuwata ta duniya. Ni mai gidana a duk inda yake, a duk inda mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake, babban dalilin da yasa nake bin sa ko wani abu, mataki ne guda biyu. A duk inda yake in ya ganni zai tashi, domin me? Zai san cewa ɗan tawaye ya san cewa mai kuɗi Uba Sani jagora ɗan tawaye ya zo wurin. Mataki na biyu, a duk inda yake ni bana kiransa ko in masa wani abu, zan masa text, amma zai ɗaga waya zai kirawo ni, zan kuma gaya mai. Kuma kullum abin da nake so in halkantar da matasa a cikin wannan tsarin, kullum ana so in zaka je gaban mai gidanka, in ka je da mutane ko matasa ko wani abu, mu ba muna zuwa ne da buƙatar mu ba ko wani abu. A kullum burin mu mu je da buƙatar al'umma, ba don komai ba saboda akwai ranar alatsi na uwar mai ƙarya da take zuwa, ita ce ranar zaɓe. To kullum muna kira ga matasa su dinga yunƙuri suna gane ma wane irin tsari suke a siyasa, kuma me suke yi, me ya kamata su yi.
Ciki da gaskiya, wuƙa ba ta huda shi.